Masu kallo da saurara, Yari, wadda aka fi sani da Mazi Huzaifa Yari a Facebook.
Me ke tafe da kai a wannan kafa?
To, makasudin wannan bidiyo da kuke kallo ko wannan sako da kuke sauraro shine na zo ne don na ba da haƙuri, na janye wasu kalamai da na yi, sannan kuma na yi godiya ga wadda abin ya shafa. Kamar yadda na gabatar, na zo ne don na ba da haƙuri wa Alhaji Garba Noma, Jarman Bauchi, dattijo kuma ba wai kawai uba a gare ni ba, sai dai ma kaka saboda shekaru da kuma matsayin da yake na rayuwa a jihar Bauchi. Bayan zaɓe, zaɓen gwamnoni da aka yi a nan jihar Bauchi, bayan an yi zaɓe da sati ɗaya, wani labari maras tushe ya yi yawo a kunnuwan mutane a kafafen sadarwa, wasu mata waya ko saƙonnin message suka samu na cewa an zargi wani babin ma an ce an kama Alhaji Garba Noma, wato Jarman Bauchi, bisa laifi ko zargi na ya buga ballot paper, wato katin zaɓe, wadda ya kai ga mu a ɓangarenmu na APC muka yi ta yayatawa ko muka yi ta yada zargin kan cewa ya buga ballot paper da wadda da shi aka yi amfani aka mana magudi. To, a taƙaice wannan labari, kamar yadda na faɗa, zargi ne kawai. Wadda suke bibiya na za su gani sati 1 zuwa sati 2 da ya wuce na rubuta da kaina cewa wancan labari da muka wallafa ƙazafi ne, sharri ne wadda ba wai ni na ƙirƙira ba, ni ma ji ne, amma kuma na yi rashin tunani, na yi rashin kyautatawa da na yaɗa shi ba tare da ina da hujja a hannu ko kuma ina da masaniya takamamme ba. Na samu dama wadda na je har gaban shi Jarman Bauchi, Alhaji Garba Noma, na ba shi haƙuri, na janye kalamai na tare da nuna masa nadama da na yi na wannan rubutu da na yi, kuma na ba shi haƙuri kan duk wasu wadda suka ji daga bakina ko kuma suka yi na'am da zancen daga bakina har suka yaɗa shi suka kai shi gaba. Wannan neman yafiya da na yi a wurinsa ba wai kawai na neme ta saboda siyasa ba ne ko kuma saboda wata barazana, a na neme ta ne saboda ba daidai ba ne a addinance da ma a siyasance mutum ya aiki da wani zance wadda ba shi da tushe, wadda ba zai iya kare kanshi a nan duniya ko a gaban Allah ba. Da haka na ba shi haƙuri, kuma ina ba da al'umma haƙuri, masoyansa, iyalansa, ma'aikata ƙarƙashinsa da duk wani wadda ya ji labarin ya masa zafi ko kuma ya gamsu da labarin. Yanzu ina ba da haƙuri kuma ina janye wannan kalamai da cewa a yi haƙuri, wannan zance bai inganta ba, ba gaskiya ba ne, kuma na yi nadamarsa. A ƙarshe ina godiya kamar yadda shi Alhaji Garba Noma, wadda uba ne a gare mu, ya mun faɗa, ya kuma karɓi afuwa ko kuma haƙuri da na bashi, ya kuma mun gargaɗi da kiyaye furta irin waɗannan kalamai a matsayinmu na yara matasa wadda muke bibiyar lamarin siyasa ko kuma muke kwaikwayon su dan gaba, da mu kiyaye ƙirƙirar labari ko kuma yaɗa labarai wadda ba su inganta ba saboda hakkokin mutane ko a nan duniya ko a lahira. Ina godiya a ƙarshe, kuma ina ƙara jawo hankalin matasa. Wannan harka ta social media ba wai harka ba ce kawai ta wadda ba ta da doka. Duk abin da mutum zai yi ya sani cewa akwai doka. In kuma kai ma ka take hakkin wani ko ka ɓata wani ko ka ci mutuncin wani, in bai nemi hakkinsa a nan duniya ba, to ka sani Allah zai kwata masa hakkinsa ranar gobe kiyama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode ƙwarai. Wassalam.